Barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuke iya gani, yanzu muna Sabuwar Kofa da ke cikin birnin Kano. Yanzu za mu tattauna da wani ɗalibi matashi wanda Allah ya ba baiwar ƙirƙire-ƙirƙire fasaha na zamani. Kamar yadda kuke iya gani yanzu, wa'annan kaɗan daga cikin abubuwan da ya ƙirƙira ne. Za mu iya jin suna, mu so mu ji sunanka.
Yawa, to ni dai sunana Salim Haruna Tukuibe Beach.
Wace makaranta kai?
So na yi primary school dina Agaga Primary School, sannan na zo na yi Kanti Primary School, na zo na yi secondary dina junior a Aminu Galadima, sannan na zo na yi senior GSS Bude, kanan kuma na zo yanzu nake karatu a Kano State Polytechnic. Yanzu ina karanta telecommunication engineer.
To shi wannan abin da ka ƙirƙira, a makarantar taku ce ka koya ko kuma a baiwar hakan Allah ya baka?
Eh, to gaskiya wannan abin ba a makaranta na koya ba. Zan iya cewa tun kusan ina ƙarami nake yin wasu abubuwa wanda ba su kai wa'annan ba, har ya kawo yanzu na fara kirkiran irin su jirage, jirgin ruwa, multipurpose testing machine da macula and bullet train.
To da farko dai shi wannan abin menene, dan ban gane meye ba?
Yawa, so shi wannan abin za a iya ce mai microscope, saboda ana iya ganin ƙwayoyin halittu da shi, kamar abin da ba za a iya gani da ido ba.
Wannan?
Yauwa. Kuma za ka iya kiran shi da multipurpose testing machine, saboda ya ƙunshi abubuwan da yawa da ake bincike da shi. Yanzu kin ga wannan, za a iya bambance, za a iya gano macen sauro da namiji a jikin wannan abin.
A cikin wannan?
A jikin wannan. Kuma yanzu a misali, kamar yanzu kina so ki ga yadda wani cell yake na abu, yanzu a misali kamar za ki sa rake, kina so ki ga yadda ainihin ruwan yake a jikin wannan totan. Yanzu a misali kika kunna wannan switch din, yau kin ga akwai blue din haske da ya bayar. Yawa, ga blue din haske da ya bayar, saboda haske ba kowa ba ne zai iya gani. So a yanzu a misali kika sa wani abin ki a nan, kamar totar rake haka, to kika adjusting din shi haka, kika leƙa ta nan wajen, kin ga ta nan ana ƙara abin girma, za ki iya mai da shi ƙarami kuma. To in kika leƙa za ki ga yadda ruwan raken yake a jiki, kamar ƙwaya ƙwaya sukari yake ruwan a jikin totansa kuma.
Amma ka ce ana iya ganin abubuwan da ba a gani.
Yawa.
Har aljani?
A'a, ba ban da irin wannan abubuwan. Su irin abubuwan da ba a gani kamar ƙananan halittu. Yanzu a misali in kika kamo sauro, ai ba ki ga yadda yake gashin jikinsa yake ba. To shi ma sauro, kamar yadda muke da gashi mu ma a jikinmu, shi ma sauro yana da gashi a jikinsa. So kuma in kika sa sauro a nan, za ki iya bambancewa ga mace ga namiji, saboda wajen ainihin halittar su, in kika sa a nan kika haska, za ki iya ganewa. Ni daman wannan abin tunanin da na fara yi a kansa kawai na yi ne don in gane ya macen sauro da namiji yake.
To shi kuma nan wannan abin kamar kwamfuta, shi kuma ya yake?
So shi wannan abun waya ce na mai da ita haka, saboda da waya ce a nan wajajen, to ni kuma na dan sarrafa ta na mai da ita nake amfani da ita da nan wajajen.
To kamar lokacin da ka haɗa wannan abin, ya ɗauke ka tsawon kwana nawa ko in ce wata nawa kafin ka gama?
Eh, gaskiya a kwana 4 na gama shi gaba ɗaya. So amma dai lokacin da nake research, zan iya cewa na yi irin kamar 2 months ina yin research akan ya zan samar da abubuwan. Yawa, shi kuma wannan abin da kike tambaya, maimakon kina research a nan wajajen, maimakon ki ɗauko biro, takarda kina rubutawa, yawwa, za ki iya duk wani documentary dan abin da kike so za ki iya recording din shi a nan. In kuma kina so ki tafa shi a kamar paper, za ki iya joining to printer, ki printing out din shi ta printer. Shi kuma wannan dan kamar table din wannan, a misali yanzu kamar in kina bincike kika kamo sauraye kamar guda huɗu ko biyar, a nan za ki dora su. In kika dora su a nan wajajen, za ki fara, akwai abin da stick din da ake kamowa, ake kamo sauran da shi. In kika kamo sauran da shi, tunda amma in na tashi yin kamo sauran, ba wai bige shi nake ba ko in kashe shi, ina kama shi ne da irin baiwa da Allah ya bani. Yanzu a da rai kuma in na gama amfani da shi, zai iya tashi ya ci gaba da amfaninsa, ya ci gaba da rayuwar shi.
To amma ta yaya za ka yi amfani da sauro a nan da ransa kuma bai gudu ba?
Eh, so abin da yake faruwa yanzu a misali, kin ga kamar sauro in ya tashi, in kamar ka kai mai duka zai tashi. Kin ga shi ba wai gefe ba sai da yake ɗauka ba, da haka yake tasowa, da fuka-fukin ta sama yake tasowa. To da ya taso, ni kuma dama na san inda yake tashi, zan samu kamar irin roba cingam haka, irin cingam mai yawan nan, To da na je na kwafe shi ya shige ciki, zan sa roba in ɗaure. In na ɗaure, zan samu irin haske irin na kwai na da. In na samu wannan hasken kwan, na kara shi a jikin wannan hasken, to da an yabi 'yan mintuna, sakanni ma, za ki ga ya fara fafar kamar zai mutu. In ya gama wannan fafar din, za ki ga yana dan motsi kaɗan, za ki ga kafafuwansa wasu ko fuka-fiki, za ki ga yana dan motsa. To ni kuma anan zan samu damar da zan ɗauko shi in sa wani ɗan stick, ɗan ƙaramin abu ne mai tsinin baki, zan ɗauko shi in sa shi a nan, in gama binciken da zan yi a jikinsa, in gama rubuta a nan, na ga abu kaza, na ga abu kaza, na yi record a nan, zan mai da shi cikin, zan dawo da shi nan wajajen. To yana ɗan ɗaukar 'yan mintuna kafin ya farfaɗo gaskiya. Yanzu a misali kamar yau, kamar na sumar da shi, na zo na gama amfani da shi a nan, na ajiye shi a nan. In na gama amfani da shi, zan dawo da shi kan nan. In na gama haska shi a nan, zan dawo da shi nan. In na ƙara ɗauko wani, zan dawo da shi. Na yi bincike, ina yi, ina tafawa, ina rubuta a nan. To zan mai da shi cikin robas. In na gama binciken wannan abubuwan da shi, to in na mai da su, na ba su 'yan mintuna kamar minti 10 ko 15 haka, da ikon Allah kina dawowa za ki ga abin mamaki, za ki tar da su suna ta kamar ma ba taɓa taɓa su ba.
To shi kuma nan wajen fa da nan na wannan kamar wannan.
Yau shi kuma wannan blood pressure kenan. Shi wannan ana gwada hawan jini da shi. Yauwa, kamar yadda ake gwada hawan jini da shi, kamar wannan mesas, ana connecting ɗinta da nan wajajen. So amma shi gaskiya wannan electrical ne, da caza yake amfani, caza tana can. Eh, sai da NEPA yake yi.
Na ɗauka zan ce a gwada min.
Yauwa, baya yi wallahi sai da NEPA, saboda dole a dai iya kimiyya ta ni da NEPA ne amfani da shi. Caza ce 6 voltage. Yanzu a misali wannan zaki connecting din shi na, kin san akwai jijiyar da take harba, ita ce ta tona. Yau zaki ga mutum ko faɗuwa yayi, wani abu ya same shi na fargaba, zaki ga in ya suma ana tunanin kamar ya mutu, ana dan taba jijiyarsa. To wannan jijiyar ta dirin tsidu wahala, mutum ko da accident yayi, baka numfashi, baka komai, in dai baka mutu baka taba wannan jijiyar, zaki ji tana harba. To ita kuma wannan safa, a cikinta akwai wata balloon a ciki. To ita kuma wannan balloon iska ce take. Akwai wani moto a jikin shi wannan, in kuka gan shi za ku gan shi, gashi nan wani dan moto wannan. Yawa, to shi wannan motan shi yake pumping din iska ta wannan abun, zai dinga ɗebo iska. Wayarin din yana daga ciki, na rufe shi ne ba ku gani ba. In ya ɗebo iska ya zuko ta nan wajen, zai dinga shigowa ta wannan 'yan tukwanen guda biyu, zai shiga da shi. Wayarin din wannan din duk yana ciki, iska za ta biyo ta nan. Meso shine guda biyu, akwai mai ɗaukar sauti, akwai kuma mai bada iska, amma da a haɗe suke. Ita wannan mai sautin, ita kawai amfanin ta sauti take ɗauka. Ita kuma wannan wadda ta fito nan aka yi connecting ɗinta da wannan mesa, ita kuma iska take fitowa da ita. In kamar na ɗaura ta haka, in na ɗaura ta a jikin hannuna haka, to in na ɗaure ta, da na danna yayi ready, na danne wannan switch ɗin, za ki ga ya kawo lambobi guda biyu. Yawa, a lambobin abin three site ne: akwai systolic, akwai diastolic, akwai pulse means. Yawa, kowanne da abin da yake, akwai matakin da yake ɗauka. Yawa, shi wannan systolic ɗin, a misali kamar wanda shi ba hawan jini bane da shi natural, kin san akwai hawan jini natural wanda kamar ko na rayin lafiya ko na yau da kullum na rayuwa dai. Akwai kuma wanda hawan jininsa zaki ga kamar a gaya ma rasuwa ko wani abu wanda zuciyarka ba za ta iya ɗauka ba, shine zuciyarka ba za ta iya ɗaukar jini, za ta turo jini da ƙarfi, ba za ta iya accepting ɗin wannan jinin ba, sai ki ga mutum ya faɗi ya suma. To shi wannan systolic ɗin, yau shi ba shi wannan ba yaro, shi hawan jini a iya research ɗin da na yi, ba wai yaro kamar ni ba zan yi hawan jini ba, sai dai a ce zan yi wannan systolic. Systolic, abin da ake nufi da systolic, kamar a gaya min wani abu wanda zai taba min zuciya, ko na fargaba ko na tashin hankali, yawa, ko na farin ciki. To shine za a gaya min zuciyata za ta buga da ƙarfi, ni kuma wannan bugun zuciya ba zan iya yin numfashi ba, mutum zai faɗi su. Shine wannan systolic din. Shi kuma wannan diastolic ɗin, gaskiya na yi bincike a kai dai, amma na ɗan samu problem sakamakon irin kwamfutar da zan samu in yi bincike a kai. Shi ma wannan na je wajen wani dakta ya ɗan yi min bayani akan wannan. To amma abin da yake faruwa, wannan diastolic ɗin dai gaskiya na kasa gane shi, ban tambaye shi wannan ba. Shi kuma wannan pulse mean ɗin shine wanda is naturally result kenan, wanda zai nuna ma result ɗinka na ainihi. Pulse means ɗin nan ba, yau shine zai nuna ma result ɗinka na ainihi, ga iya temperature ɗin blood ɗinka yadda yake, yauwa.
Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci kafin mu dawo.
Sirrin So Media.
Barkanmu da dawowa. A Injiniya Salim, me nake gani wannan kamar jirgin ruwa?
So wannan jirgin ruwa ne, ana kiran shi da Nigerian ship.
Ya ake kana yanzu zai iya kunnuwa ne ko kuma shi a haka yake?
Eh, shi ma wannan electrical ne, ana amfani da shi a ruwa. So amma sakamakon kawai ina yin connecting ɗinsa da dan kunna mutane su tabbatar da yana amfani da electrical, saboda bani da control ɗin da zan yi wannan control ɗin shi a cikin ruwa, saboda control ɗin gaskiya yana da tsada, ya kai kusan 120,000. To yasa ba na siya, amma dai kawai nake haɗa iya body ɗin, amma zan kunna shi yayi. Kuma zan yanzu ina sa shi a ruwan yana yi. So amma in ya tafi matsala ake samu, in ya je ƙarshen gaba zai daki gaba kawai ya kwanta. Kuma yau saboda amma da control, in ne control duk yanda nake so. Amma na taɓa yin mai control ɗin, amma shi duka ƙarami ne, boat ne shi, zai yi reverse, zai juya da baya. Dan har an taɓa ɗora wannan bidiyon ma a Facebook. To amma shi wannan dai za ku gan shi dai kawai na yi shi ne fashion, amma shi ma wannan dan akwai electrical a jiki. Yanzu ga wuta nan kamar step 1, step 2, step 3, yawwa.
Nan duka wajen mutane ne
Yawwa, duk wajen mutane ne, yawwa.
So yanzu Injiniya Salim, idan aka baka dama, za ka iya kera babban wannan?
So gaskiya in aka bani dama, ina tunanin da zan samu, in samu dama, zan iya yin wanda ma sauran wasu ƙasashe ba lallai su yi irin jirgin da zan iya kirkira ba, a dai iya tunani na ni gaskiya. Yawwa, saboda lokacin da ne wannan, har yanzu ban taba ganin yadda jirgin ruwa yake ba a zahiri.
Wannan dai kirkirar kanka ce, fasahar ka ce wannan.
Ban taba ganin duk abin da kika gana kera, sai dai in gani a hoto, amma ban taba ganin shi a zahiri ba in ba wai a can kololuwar sama ba. Har yanzu wannan jirgin ban taba zuwa wai tashar jirgin sama ba, jirgin ruwa, na ga yadda wai jirgin ruwa yake na ainihi, sai dai in gani a hoto, in yi amfani da iya tunanina. Yawa.
Shi wannan bodin jirgin da katako kai ko kuma da ƙarfe?
E, gaskiya ni bana yin, ina ji zan ce a lokacin da na taba yi amfani da katako kawai, na kera wani hoverboard, irin takalmin tayan nan mai wuta, da kuma irin blender mai nikan yaji, tana nika yaji, tana nika fara, tana nika fura haka. Shi wannan yana samun plastic roba ne, irin kamar casing ɗin printer, irin in ya tsufa. Ni kuma akwai wanda yake tara min, nake zuwa in siya. Wani zubin ma zai tara min kawai ya bani shi ma iya irin gudunmuwarsa dai ta ɓangaren sa. To wannan abin da kike gani duk da printer, roba ne na printer nake sarrafa. In na samo flat din print, wannan flat roba haka ta printer, ni kuma duk yanda nake so ina iya sarrafa ta.
To yanzu na ga wuta ya kawo, da batir yake amfani ko kuma wutar a jikin shi take?
Eh, da batir yake amfani, amma is rechargeable ne, ana yin caza shi da NEPA ne, ba wai batiri ake sawa ba, ana caza shi da NEPA.
Ke na gane. So masu kallon mu, kun ji irin bayanin da shi Injiniya Salim ya yi wajen baiwar da Allah ya bashi na kere-kere. Ina kira ga gwamnatocinmu da ƙungiyoyi masu zaman kansu da masu hannu da shuni da su taimaka wajen taimakawa irin wa'annan matasan Injiniya Salim wajen faɗaɗa karatunsu domin taimakawa Najeriya da jihar Kano baki ɗaya.
Allah ya kama ki.
Allah ya ni bace.
Kamar yaya?
Me nayi?
Faɗa mana dalilin da yasa duk inda kika kyalla sai an bi ki da kallo.
Sai kin gaya mana dalilin da yasa maza suke kallon ki.
Elsamat.
El Samad?
Elsamat. Elsamat wani babban kanti ne inda ake sai da kaya. Gyale na, suturar da zan sa, kayan in gidanmu, ga baki ɗaya a can nake siyowa.
To El Samad kuma ina ne El Samad?
A ko ina kika je akwai Elsamat. Ba wai burgewa ta bace ta sa ake kallo na. Suturar da take jikina shi yasa ake kallo na. Idan kuna buƙata, za ku iya zuwa, za ku iya biyo ni mu je domin in kai ku Elsamat.
To ai idan za mu samu muna so ki.
Bayan jirgin ruwa, Injiniya Salim ya kera jirgi sama wanda za ku ga sojoji, ko in ce wanda za ku gani a TV sojoji suna tafiya yaƙi da shi. Injiniya Salim, za mu so ka mana bayanin shi wannan jirgin.
Yawa, so ni dai gaskiya wannan jirgi lokacin da na kirkire shi, gaskiya ban taba ganin jirgin sama ba in ba dai a can kololuwar sama ba. So na yi shi wannan jirgi saboda kawai dai a rayuwata ina da sha'awar in ga na zama injiniya akan jirgin sama ko akan jirgin ruwa. To abin da yake faruwa, na fara kirkirar wannan jirgi Nake ji tun 2000 2017 na kirkire shi. Yawa, lokacin da na kirkire shi wannan jirgi, gaskiya ban taba ganin jirgin ruwa ba. So amma bayan na gama kirkirarsa, na nemi, yawa, wannan jirgin sojoji, aircraft jet kenan. So na nemi alfarma a School of Aviation Zaria, na shiga website ɗinsu na internet, na nemi number wayansu. A lokacin nake cewa da Allah, na kera jirgin ruwa, na kera jirgin sama da jirgin ruwa, amma ina so in zo School of Aviation in ga yadda ake gudanar da harkokin jiragen sama. To a lokacin da ya gaskiya Allah ya taimake ni, wanda ya taimake ni ya accepting din wannan dina, ya bani dama, aka samun lokaci ga lokacin da zan je. Na tafa musu da wannan jirgi, kanan na je na nuna musu yadda jirgin sama yake, kuma suka ji daɗi ma'aikatar sosai a lokacin. To abin da yake faruwa a lokacin, shi wannan Zaradin sunan shi, wanda na je ya sauke ni a wajen nashi, shine mai kula da jiragen sama na School of Aviation Zaria. To a lokacin, saboda ya ji daɗi da abubuwan da na ƙirƙira a lokacin, har ya ba da mukullai, ya ce gashi, tunda na ce ban taba ganin jirgin sama ba, a je a buɗe min jirgin da nake so in shiga, a buɗe min in gani. So a lokacin gaskiya da na je, aka bani pilot guda biyu wanda za su dinga yi min bayani akan yadda jirage suke yake gudana, harkokin jirage suke gudana. To a lokacin an nuna min abubuwa da nake so in gani, kuma gaskiya a lokacin na ƙara samun experience sosai wanda ban taba ma tunanin zan samu wannan experience ɗin ba. Kuma su ma da suka je ina bayani akan yadda harkokin jiragen suke, su ma a lokacin pilot din sun yi mamaki, suke cewa, har ɗaya yake tambaya ta, na taba yin karatun pilot ne? Nake gaya mai, wallahi ban taba yin karatun pilot ba a lokacin, dan a lokacin ni ban ma taba ganin jirgi ba wannan lokacin. To a lokacin gaskiya da very surprise, sun yi mamaki da wannan maganar da na faɗa, dan a lokacin ko yanzu aka bani wannan jirgin, a iya tunani na gani nake yi zan iya tuka shi wallahi.
So Injiniya Salim, shi ma wannan din idan aka baka dama, a tunaninka za ka iya kera babban shi wanda zai tashi?
Ani da abin da kika gani wai na kera ko ina yi, ba wai ba magana cewa wai zan iya yi. Kawai Allah ya riga ya bani dama, da abin da nake so in kera, kawai Allah yana bani dama in yi shi a lokacin da nake so. Ba wai sai dai a ce kawai dan samu wani rauni ta wajen financial da zan sai instrument, material haka na abubuwan da zan gida. Tunda kin ga shi ma wannan jirgin, abin da ya sa baya tashi sai dai ya tafiya a ƙasa. Gashi haka zai yi tafiya a ƙasa, zai yi gudu sosai. To amma abin da yake faruwa, akwai controls da ake siyarwa a Zaria. Akwai wani kamfani da na je, lecturer ne a School of Aviation din, to amma ya buɗe kamfani na sai da irin wannan kayan model making da ake making din jiragen sama, eh, jiragen ruwa. Kin ga nan akwai rudder ne a nan kai, a nan akwai rudder wanda yake sa jirgi ya kwana. Yau za ki gan shi kama a jikin kifi, da shi yake control jirgi, yake control ɗin kansa a bayan jelan shaga. Yau nan kuma akwai elevator, shine yake sa jirgi ya sama, yake sa ya ƙasa. Kin ga nan ma akwai elevator, su ne suke sa in jirgi ya ƙasa, in abin suka yi ƙasa, to shine za ki ga jirgi yana yin ƙasa, saboda iska tana shigowa nan tana danna jirgin yana yin ƙasa. In kuma ya dawo, za ki ga jirgin ya dawo yana tafiya a sama, yana tafiya a sama. Yawa, to kuma akwai control signal, wannan shine wanda zaka riƙe a hannu. Mai six channel ana sai da shi, nake ji, 120,000 ake sai da shi. Akwai mai 3 channel, shine ake sai da shi 48,000. Gaskiya akwai tsada. To ni ma dabarar da nake yi har nake yin irin abubuwan da nake so, da Allah ya bani dama, wasu abubuwan da kaina nake tsaya nake kirkira, ba na je na siya ba. Shine kawai na dan samu sauƙi. Kin ga yanzu kamar wannan fentin, ni na tsaya na tsara, na yi research akan ya zan yi ma fentin. Kanan na je na siyo fentina, na fara yin training ya zan yi in yi wannan kala ta ba da wannan kala, tunda dole sai kin yi making din wani fentin da wani, kanan zai baki kalar da kike so. An na samu na hada wannan fentin.
Yanzu yana tafiya a ƙasa amma ba zai iya tashi.
Yanzu yana Yauwa, yana tafiya a ƙasa.
Ba sauran abubuwa.
Saboda nan interlock ne, ba zai yi, dole sai wuri inda yake da sliding haka, wuri mai sulbi shine zai tafiya. Amma da na ajiye muku shi kun gani, zai yi tafiya sosai, inda ka gani tayan shi yana garawa. Yawa. Yawa.
Tun 2007 ka ce?
Yau 2007 na yi shi, lokacin na gama secondary dina.
Da na gama secondary kanan na fara yin wannan kirkire-kirkiren sosai, amma lokacin da ina primary ina ɗan yin abubuwan, amma ba sosai ba.
Ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu leƙa ɗan sashin talla.
El Samad, El Samad Investment, kamfanin da ke siyan kaya.
Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan
Nisa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment ne gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan birni.
Nesa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment ne gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan birni. Nesa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment ne gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan birni.
Ko akwai jaki ba kamar amala jidan kaya. Sukuwa ta zo ba ƙyale doki can baya. Baka ce faifai da za a sheƙa sai ƙwarya. Ya Samad Investment ne kamfanin ƙwarmai ƙarya. Duk abin da ka zo nema za ka samu barboya.
Nesa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment ne gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan birni.
Kin cika ta marya in za a kai ta ɗaugara. In ku za a yi kwasar tuwo a dola ɗau mara. Bisa yayayar sama ne ke samun rara. Da ku su ne na ɗaya in an kira ba su da tsara. Tunda nan 'yan mata da 'yan maza ke yin zarya.
Nesa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment ne gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan birni.
Ko abun take mata da bace tumbin giwa. Ya Samad kuma yau ya zamo gurin hangen kowa. Rijiya baki na ta gunda yaro bai jiya. Ko da kallo ka je ka, El Samad zai makawa. Sun iya tarbar baki sai da na je na kiyaya.
Nesa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment ne gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan birni.
Wanda ya baza hajar da ke da kyau ke yin talla. Zamani ya zo lefe ba a kai shi cikin.
Barkanmu da dawowa. A Injiniya Salim, na ga wannan abin, shi kuma menene?
Shi wannan abun da Hausa ana kiran shi da abun hangen nesa.
Ok, eh, na ga in ne haka. Ok. Injiniya Salim, wannan abin na ga in na leƙa ina ganin mutane kurkusa, shi kuma menene?
Yau shi wannan abu da Hausa ana kiran shi da abun hangen nesa, da Turanci kuma ana ce mai macula. Yauwa, yanzu shi wannan abu kamar a misali, kamar shi ma za a iya cewa za a iya sa shi a cikin kamar hukumar tsaro haka. Yanzu a misali kamar ana so a hango wani ko mai laifi, ana so a ga waye. A misali in na sa na haka na hanga, abinda ba zan iya hangowa a can nesa ba, in ka sa wannan abin za ka iya hango ko fuskar waye take a gabanka. Yauwa, shi wannan abu kamar sojoji suna iya amfani da shi wajen yin aikunansu na yau da kullum.
Gane mutanen da suke nesa.
Yauwa. Yauwa, wajen mutumin da yake nesa, ko ana so a hango menene a can nesa, in ba a so a je kusa da shi, in ka sa wannan ka haska za ka hango abin zai matso ma da shi kusa da shi. Yauwa, eh, shi amfaninsa kenan. Yauwa.
Shi kuma wannan abin na gan shi dogo, kuma na gan shi da kai biyu. Shi kuma menene?
Shi wannan ana kiran shi da bullet train. Eh, jirgin kasa ne. Yawa, jirgin kasa ne. A ji wannan ma kawai in joining din shi da wannan. Jirgin kasa ne na zamani wanda ake ce mai bullet train. To shi wannan yana amfani da electrical ne, ba wai da wanne ba, da kamar irin jiragenmu ne yanzu wanda suke amfani da wai ko gas suke amfani da su ne ko menene. To amma shi wannan kawai yana amfani ne da electrical, kuma shi baya yin kwana, kai bi gare shi, in ya tafi da kai ɗaya zai dawo da kai ɗaya. Yau shi amfaninsa kenan. Yana gudu sosai, yana da gudu sosai gaskiya, don ya fi yanzu a nan nake tunanin a nan Afirka babu su, babu shi ma zan ce gaskiya, ko da su ba su da yawa. Yawa, to abin da ya sa kayan ne sun yi yawa wajen to da su, da na to muku da titin da falwayan shi da ake construction din shi, ake hada shi a titinsa.
Na gan.
Shi dama da kai biyu shine ka ce mun baya kwana ko? Sai dai in ya tafi da nan.
In ya tafi da fuska ɗaya, sai ya dawo da fuska ɗaya, yawwa.
To shi wannan jirgin
amfani da shi a America, kamar China, Germany haka, manyan ƙasashen duniya dai su ne suke amfani da shi wannan jiragen, yawwa.
To shi wannan jirgin ka ɗau tsawon wane lokaci kana haɗa shi?
So gaskiya wannan jirgin na sha wahala ina haɗa shi, saboda kusan na kashe kuɗi sosai a kan shi, kuma ga shi har yanzu ma ban gama ba sakamakon problem ɗin financial, yanda zan samu kuɗi in je in yi construction ɗin abubuwan da nake so. Shine gaskiya babban problem ɗin, ƙalubalen da yake damuna da. Amma wannan abubuwan kawai ina yin su ne yanda zan nuna mutane dai irin basirar da Allah ya bani. Amma gaskiya in zan samu dama, abubuwan da zan dinga yi wannan gaskiya ƙananan abubuwa ne sosai akan irin baiwar da Allah ya min. Kawai dai wannan ina dan nuna basira ta ne iya yanda zan iya nuna mutane su gane. Amma gaskiya ainihin basira ta, abubuwan da zan kirkira gaskiya za su fi wa'annan abubuwan.
Kana nufin shi ma wannan aka baka dama za ka iya kera babban shi kuma mai gudu kamar yadda ka faɗa?
Gaskiya iya inda za a bani dama da gaskiya a duniya za a yi mamaki na, ba wai ma a Najeriya ba ko Afirka gaba ɗaya, a duniya gaskiya da za a bani tallafi in je in samu makaranta, in sami yan uwana wanda suke da irin wannan talent din wanda nake da shi, a haɗa mu wajen mu yi karatu, a ba mu karatu mai inganci sosai akan wannan creativity, gaskiya yana tunanin Najeriya za ta yi alfahari da irin abubuwan da zan dinga yi sosai, insha Allah. Kuma ni, yawa, sunana Salim Haruna Tukubi Bichi. Yawa, ina kira ga gwamnati akan basirar da Allah ya bani. So gaskiya ina kira ga gwamnati da masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu. Kuma ina farko ina kira da gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da mai martaba Sarkin Kano, da shugaban ƙasa da Muhammadu Buhari. Ina kira ga su wannan gwamnati da Allah su bani dama da zan iya samun ilimi mai karko akan wannan harkar kirkire-kirkire. Ba abin da nake da buri illa in ga na samu ya za in samu wani karatu a wata ƙasar waje inda zan je in yi expanding din wannan baiwa da Allah ya bani, in karanta ta a karance. Kuma daman Allah ya bani abin practically, wannan ilimi ne daga Ubangiji. To ina so in je in karanta yanda zan zama international creativity, wanda zan iya duk abin da na ga dama zan iya kerawa, wanda duniya za ta amfana da shi kuma jihar Kano za ta amfana da shi. So ni wannan shine kira na ga shi mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da mai martaba Sarkin Kano, da mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari. To shine kira na a wajensu. Ina so ni ma a taimake ni akan wannan harkokin da nake. Buri na, ni ba ni da wani buri tun yana ƙarami da na ga ina da irin wannan abubuwan, ya za in taimakawa na ƙasa da ni, 'yan ƙasata, 'yan Najeriya. Kullum ni buri na shine kawai in ga za in zama, in ga na zama wani akan wannan harkar creativity, yanda zan jawo 'yan uwana 'yan Najeriya, ni ma in taimake su. Mu ma a ce kasan mu yau gashi muna kirkira abubuwa wanda ba wai sai an fita ƙasashen waje an siyo wannan abubuwa ba, a ce mu ma muna da wannan duk wani abubuwa da ake kirkira a ƙasashen waje. A tunani na gaskiya da gwamnati za ta bani gudunmuwa ko za ta dafa min a wannan harkoki na, gaskiya na yi alkawarin da duniya za ta more ni, ba Najeriya gaba ɗaya, akan wannan harkar creativity na. Yawa, shine yawa.
Sai ka ƙara ka ce a ƙarshe.
Yawa, a ƙarshe kuma ina so in miƙa godiyata ga malamai na na Kano State Polytechnic wanda suke bani ƙarfin gwiwa wajen wannan creativity. Yawa, akwai Malam Bashir A Abba, akwai Malam Dadi, akwai kuma Malam Kabiru Tsalhabici. So gaskiya wannan mutane suna bani gudunmawa a wannan harkoki da dama, don ba zan iya ce musu da komai ba. Kuma akwai Malam Nura, akwai Malam Isa, a nan suke, ɗaya yana Yakasai, ɗaya kuma yana nan Kofan Mata. So gaskiya wannan mutane kusan a yanzu dai Allah Subhanahu wa Ta'ala shine gatana, kuma wannan mutane a rayuwa dai su ne gatana akan wannan harkar creativity, don suna tallafa mu. Inda ba su da ba za ku ganna ma a wannan wai bidiyo da ake haska na baya yau ya kawo ga kowa da kowa yana ganin irin baiwar da Allah Ya yi mun. Na gode.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Sirrinsu, sirrinsu, sirrinsu Media.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu.
Sunana Ladida Abdullahi, wanda aka fi sani da suna Tubeless. Masu kallo, ku ci gaba da kallon Sirrinku Media don nishaɗantarwa da faɗakarwa.
Sirrinsu Media TV. Sirrinsu Media.
Ku kasance tare da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media. Thank you.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media. Sirrinsu Media. Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.
Sunana Saratu Gidado, wadda duniya ta fi sani suna da su. Ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai da ɗumi su daga Kannywood.
Sunana Baballe Hayatu. Ku kasance da wannan tasha ta Sirrinsu Media domin samun labarai da ɗumi su.
Salamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani, suna na Shamsu Ɗan Iya. Ku ci gaba da kallon Sirrin Ku Media domin nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku.